Ta jama'a, an tashi lafiya? Ina kwana, ina gajiya? Salama Yesu Almasihu ta kasance da kowanne mu daga ko ina ake kallo na a faɗin duniyar nan. Suna na ni ce 'yar uwarku Hannatu daga arewacin Najeriya, Hannatu Bahaushiya, Hannatu Krista. Muna nan ina ci gaba da koyarwa. Wannan bidiyo ne na 8 na cewa Yesu Almasihu ya ce eh, shi Allah ne, a bauta masa. Ina so in ɗauki karatu daga cikin littafin Wahayin Yahaya nan, ko Ruya ta Yohana ko Ruya ta Yahaya, Sura 2 daga aya 8. Ya ce, ka kuma rubuta wa mala'ikan ikkilisiyar da take a Smina haka: ga maganar wanda yake na farko da ƙarshe, wanda ya mutu ya kuma sake rayuwa. Na san tsananin da kake sha da talaucinka, amma bisa ga hakika kai mawadaci ne. Na kuma san yanken da waɗansu suke yi maka, masu cewa su Yahudawa ne, alhali kuwa ba su ne ba, jama'ar Shaiɗan ne. Kada ka ji tsoron wuyar da za ka sha, gashi Iblis yana shiri ya jefa waɗansunku a kurkuku don a gwada ku, za ku kuwa sha tsanani har kwana 10. Ka riƙe amana ko da za a kashe ka, ni kuwa zan baka kambin rai. Yesu bai ce Allah zai baka kambin rai ba, ya ce shi zai ba da kambin rai. Ce duk mai kunnen ji ya ji abin da Ruhu yake faɗa wa ikkilisiyoyi. Duk wanda ya ci nasara, mutuwa ta biyu ba za ta cuce shi ba ko kaɗan. Yesu Almasihu Allah ne, gashi ya faɗa zahiri a nan wurin. Shi ne mai ba da kambin rai, shi ne kuma ya ce duk wanda ya yi nasara, ko da yake binsa zai kawo tsanani. Idan kana saurare na yanzu, kai musulmi ne, musamman masallata, ina magana da ku arewacin Najeriya baki ɗaya, a Najeriya baki ɗaya, duk inda kuke, a Afirka ta Yamma baki ɗaya, duk inda kuke, kuna Benin ne, Benin Republic ne, Niger ne, Chad ne, Sudan ne, ko ina ne, bin Yesu Almasihu ana shan tsanani. Ba zan muku alkawarin in kun shigo wurin inuwar Yesu Almasihu, mu Kiristoci ma in mutum ya tuba, ba wani wai kuɗi ko wata dukiya ko wani abu da ake ba mutum. Ƙarshe ma wuya ake ci, domin Iblis zai yi yaƙi da rayuwarka saboda ka bar gwamnatinsa. Amma akwai nasara. Kana iya sabili da Yesu, ka karɓi Yesu, kana iya, in kai namiji ne, a ƙwace ma mata, a ƙwace ma 'ya'ya, a ƙwace ma gidaje, dukiyarka duk ka rasa. In ke mace ce, a kore ki daga gidan miji, a ƙwace miki 'ya'ya, a ƙwace miki dukiya, ki rasa dukiya, ki rasa sana'a, ki rasa aikin yi, a kore ki daga aikin gwamnati, a nemi ranki. Amma idan za ka yi juriya, za ki yi juriya, ko ma menene. A Kiristanci ba wanda zai shigo Kirista a ce a tara kuɗi a bashi. Me kuɗi? Ana batun rai, wake ta kuɗi? Wake ta dukiyar wannan duniya wadda mai lalacewa, wadda za a bari a nan? Batun rai madawwami ake, batun rai na har abada ake. Allahn da ya kira ka, Yesu nan da ya kira ka, ya kira ne, ya kira ki, ya kira kowa, shi ke lura da kowa. Ba zan maku alkawarin ku zo cikin Almasihu ba, Kiristoci za su yi haba-haba da ku, za a yi muku kaza, a'a, babu. Amma Yesun da kuka zo wurin shi, Yesun da kuka bi, Yesun nan ba zai yashe ku ba. Yesun nan zai bi tare da ku, zai kiyaye ku komai tsanani. Ya ce idan kuka jure cikin tsanani, idan dukanmu muka jure, zai ba mu kambin rai. Wannan zance ba maganar annabi ba ne, ta fi ƙarfin maganar annabi. Wanda ya halicci ɗan adam shine kawai ke da iko ya ce mishi ranar ƙarshe zai ba shi kambin rai. Kuma mutuwa ta biyu ya kauce. Me ake nufi da mutuwa ta biyu? Mutuwa ta biyu shine hallaka cikin ƙoramar wuta mai ci da duwatsun kibiritu. Karan kanshi shi ma Iblis da duka aljanu duk ciki za a saka su.
So duk wata hudda da aljani ko aljana, ka kai kanka ga halaka kenan. Mun gani cikin bidiyoyi na, ku je ku duba bidiyo na, ina ga na biyu ko na uku ga wannan koyarwa, inda aljanu ma sun san Yesu, suka ce, "Ka zo ne ka hallaka mu kafin lokacin mu." So idan ka bari kana ta hudda da aljani saboda wani aljani ko aljana, wasunku da kuke sauraro na nan wurin, wasu ma sun ce sun yi aure a duniyar ruhaniya, suna da miji aljani, suna da mata aljana, suke ba ku dukiya boki. Halaka ce. Ina amfanin mutum ya tara dukiyar duniyar nan gaba ɗaya sannan ya rasa ransa? Musulmi, ruɗarku aka yi. Tsakani ga Allah, gaskiyar magana, ruɗarku aka yi. A ce muku wai Yesu Almasihu ba Allah ba ne, Yesu Almasihu annabi ne kawai. Sannan kuma a ce muku shi ne zai dawo ya hisabi. To ina annabi ya ga yadda zai yi wa mutane hisabi? Mutanen da suka zauna duniya tun mutum na farko, tun lokacin Adamu. Ka san mutane ko biliyan nawa suka yi zaman duniyan nan? Allahn da ya halicci mutane shi kaɗai ya san yawan mutanen nan. Ko biliyan nawa, tun kafin a yi ruwan tsufana, aka zo aka yi ruwan tsufana, aka wuce, aka zo zamaninmu, aka zo aka Yesu ya zo yau shekara 2025 tun daga zuwan Yesu, jama'a ake yi, biliyoyi nawa. Mutum guda zai musu hisabi, sunansa Yesu Almasihu. Ya fi gaban annabi. Ya fi gaban annabi. Komai imaninka ga Yesu Almasihu, in dai har wa yau annabi ka gan shi ba a matsayin Allah ba, baka da imani ga Yesu Almasihu kwata-kwata. Kuma idan ka mutu ka bar wannan duniya a wannan hali, halaka za ka tafi. Shi ne ke da kambun rai. A nan ya ce mutuwa ta biyu, wanda ya ji, ce duk mai kunnen ji ya ji abin da Ruhu yake faɗawa ikkilisiya. Duk wanda ya ci nasara, mutuwa ta biyu ba za ta cuce shi ba. Wato ka kauce daga shiga ƙoramar wuta ta har abada. Duk mai kunnen ji ya ji. Duk mai kunnen ji ya ji. Masallata, ku saurare ni, masu zuwa church, ku saurare ni. Ba muna magana ba ne don mu yi farin jini, don a so mu. Muna magana ne mu aiwatar, mu faɗi gaskiyar magana Allah. Mai kunnen ji ya ji. Tun muna raye. Yau mu ne, gobe ba mu ne ba, wata rana ba mu. Amma ina za ka kasance? Idan muddan kana addinin wanda ba ka da tabbas, ba ka da tabbas inda za ka. Ga Allah mai rai yana magana, sunansa Yesu Almasihu. Ka tuba yau, ki tuba yau, ki karɓi ceton Yesu. Ko ba ki fito kika je church ba, ba wai lallai da zaran ka zama Kirista shikenan ka kwashi jiki ka tai church ba, ba wannan muke magana ba. Cikin gida, domin nan da nan za ka samu tsanani, musamman masallata, a nemi kashe ku. A'a, ki karɓi Yesu nan, ka karɓi Yesu nan cikin gidanka, cikin ɗakin ki, cikin saƙon ɗakin ki, cikin ƙuryar ɗakin ka. Ka ce, "Ya Ubangiji Yesu, na ba da gaskiya kai Allah ne, kai ne mai ceto. Na tuba daga zunubaina. Ka shigo cikin zuciyata, ka zama Ubangiji na da mai cetona." Idan ka yi haka, shi kenan. Idan ka yi haka, kana iya min DM, private chat, da sunanka domin kawai addu'a. Mu sa ka cikin addu'a, mu sa ki cikin addu'a. In lokaci ya kai daidai da za ki fito fili, ka samu littafi mai tsarki kai ta karatu kullum. Ruhun Allah zai kasance tare da kai, Ruhun Almasihu ya koya maka magana Allah, ya koya miki magana Allah. Lokacin da ya kai daidai kana so ko kina so ki fara zuwa church, Ubangiji da kansa Ruhunsa zai nuna maki, zai nuna maka. A taya ni sharing wannan bidiyo, sai kuma na sake dawowa gefen ku. 'Yar uwarku Hannatu, a huta lafiya. Bye.